Tsare ni jiji da kai da fariya da homa.
In dinga tintinin na fifita na fi kowa. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Annabi Muhammadu takalmin kaya fi kowa.
Zauna cikar cikawa fasihu kafi kowa.
Ƙofar shiga ma'aiki basir kaga kowa.
Ta fari ja na ƙarshe ka da kafirawa. Taka da kyau fiyayye in bi ka in ta cewa.
Annabi Muhammadu takalmin kaya fi kowa. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Annabi Muhammadu takalmin kaya fi kowa.
Wallahi annabin nan ku ƙara tambaya ta.
Ƙaunarsa ce ta ɗiban da lashe zuciyata.
Mai kaso ka ce mun kira ni na amunta. Ƙaunarsa ce ta sanya nake yabansa kullum.
Har ma nake faɗin takalminsa ya fi kowa, ya fi kowa.
Waye ya sa takalmi bai taka kan ƙasa ba?
Kai, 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 a lafiya dai, a lafiya dai, hattara fada, kowa ya sa takalmi ƙasa ya taka, wanne annabi ne ya sa takalmi bai taka ƙasa ba? Ƙasa suka taka annabawan, shi ko da ya sa nasa bai taka ƙasa ba, har ya bar duniya Muhammadu Rasulullahi.
Waye ya sa takalmi bai taka kuskure ba?
Kai, nutsi dai ki ji Ramla, kowa ya sa takalmi ya je gurin kuskure banda takalmin Annabi Muhammadu. Shi ya raka shi Badar, shi ya raka shi Uhudu. Duk inda aka ji Allah, manzon Allah ne ya kai Allah. Duk inda aka ji manzon Allah, Allah ne ya kai shi. To manzon Allah takalmin ne ya raka shi. A lafiya takalmin manzon Allah.
Waye ya sa takalmi bai bi shi ya saka ba?
Haka yake fada, kowa kaga ya sa takalmi, bin takalmin ya saka, sannan sai da ya sa hagun ya sa dama, ko kuma ya sa dama ya sa hagu. Zo ka ji namu, shi annabi miƙawa yake takalmin ya taho da kansa ya shiga kafar, sannan ba a ganewa dama ce ta shiga ko hagun ce ta fara shiga. A lafiya shugaban masu adalci, ka je wa hagun adalci, ya wa dama adalci, gaba ɗaya suke shiga, kowa ya sa takalmi bai sa gaba, kai kaɗai ka sa takalmi. Sannan takalmi masoyin annabi, annabi masoyin takalminsa.
Waye ya sa takalmi bai datti ya cire ba?
Haka yake Ramla, kowa ya sa takalmi ya datti ya cire banda takalmin annabi, saboda shi annabi nazifin munazzafin ne. Takalmin kowa na tafiya ne, shi takalminsa ba na kare rana ba ne, ba kuma na rashin taka kaya ba ne. Shi takalminsa haka yake ne, ko kuma in ce kai takalmin fa da kun fa yakunu yake kaji.
Waye ya sa takalmi bai tsufa ya aje ba?
Haka yake fada, takalmin kowa ya tsufa ya ajiye, wai takalmin wawa yake nan tukunna ma har. Ina na annaba baya nan, ka taɓa jin labarin takalmin wani annabi? Har yanzu takalmin annabi yana nan, bai tsufa ba, saboda annabin da ya sa shi baya tsufa.
Waye ya sa takalmi bai bar shi duniya ba?
Haka yake Ramlatu.
Haka yake.
Haka yake Ramlatu.
Haka yake.
Kowa ya sa takalmi a duniya ya bar shi saboda iyakacinsa duniya.
Iyakacinsa duniya.
Daga ina izo ba, Yana lahira ne ko yana duniya?
Daga ina izo. Haka yake fada.
Tun da ran tashi da takalmin zai tashi a kafarsa.
Haka yake.
Kowanne annabi ba shi da takalmi.
Ba shi da shi.
Haka zai tashi.
Ina ya samu?
A lafiya, zaman ka lafiya lau takalmin
Zaman sa lafiya lau takalmin Annabi Muhammadu. Ina aka je?
Inda mai rai bai je ba.
Ina ya je?
Inda mai tafiya bai je ba.
Waye ya je?
Kai ka je inda mai tsayawa bai je ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai ka je ka taka akwai ka tadda babu, ka taka babu ka tadda akwai.
Haka yake.
Aka je aka ga Allah kuru-kuru. Sannu da dawowa takalmin Annabi Muhammad.
Sannu da dawowa. Waye ya sa
Takalmi da kumfa ya kuna a jiki, takalmin hawa iska yake, da takalmin ake tashi sama, da takalmin ake saukowa ƙasa. A lafiya sahibin na alaini manzan Allah.
Waye ya sa takalmi bai ta da guguwa ba?
Haka yake ba da kowa kaga ya sa takalmi kura ya tayar, ya ta da kura, ya ta da guguwa, ya ta da hankalin yayi. Wanda ya sa takalmi bai ta da guguwa ba sai Muhammadu Rasulullahi, wanda in ya taho ma ita kanta kurar da guguwar lullum take tana gane takalmi nan ya taho Annabi Muhammadu.
Waye ya sa takalmi bai kai kafafuwa ba?
Haka yake Ramla, kowa ke ga ya sa takalmi kafafuwan sai kai wa takalmi, takalmi ya sai kafafuwan mutum har ya shiga. Shi ku Annabi Muhammad yana tsaye sai dai takalmin ya taho ya shiga kuma yana gaishe shi ne mai ladabi. A lafiya sannu da zuwa takalmin Annabi cikin kafar Annabi.
Wallahi kai da shi ne ya je ga halikina.
Kai, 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 subhanallahi, takalmi ya kasaita, shugaban takalmin duniya da na lahira, shugaban takalma, takalmin Annabi Muhammadu, da kai aka je gurin Ubangiji, an yi kiran Annabi da daddare, shi kuma ya kira ka da daddaren, aka kira shi da daddaren, ya sa ka da daddaren, ya tafi da daddaren, aka tafi da kai a daren. Jibrilu ya yi wa Annabi ɗan madafi, suka je Baitul Muqaddasi, aka taro masa annabawa, suka yi sallah a bayansa, ya musu madadi. Takalmi ya bar annabawa, Annabi Muhammad ya tafi da takalminsa. A lafiya shugaban tafiyar dare, shugaban masana Allah, lafiya ka hau, lafiya ka sauka Muhammadin Rasulullahi. Kowa ya zo duniya kai ka kawo shi, kowa ya tafi kai ka tura shi Annabi Muhammadu. Kowa ya mutu kai yake tsimayi. A lafiya sarkin tafiya da takalmi, ban ga takalmi irin naka ba, ban ga takalmi irin naka ba, ban ji takalmi irin naka ba. Takalmi kowa ya tafi ba a san inda yake ba, takalmin ka yana Madina kuma yana kiyama. Har tana fada da wannan takalmi ya hau, ya taka ta ɗaya. Annabi Adamu babu takalmi babu rawani, ya gaida manzon Allah. Annabi Muhammadu ya bar Annabi Adamu a sama ɗaya, ya tafi da takalminsa sama ta biyu, ya shiga ta uku, duka da takalmin, ya shiga ta huɗu da takalmin, ya je ta biyar da takalmin, sai gashi a ta shida da takalmin. Ya ga Annabi Musa, Annabi Musa ya gaishe shi, ya ga takalmin Annabi Muhammadu. Annabi Musa ba takalmi ba rawani, ya gaida takalmin Annabi Muhammadu, ya gaida Annabi Muhammadu. Annabi Muhammad ya tafi da takalmi, ya je ga Annabi Ibrahim a sama ta bakwai. Ga Annabi Ibrahim, ga manzon Allah, manzon Allah da kyakkyawar shiga, manzon Allah da kyakkyawar shiga, kyakkyawa mai kyawun asali. Annabi Ibrahim ya ga manzon Allah ya gaishe shi. Annabi Muhammad ya bar Annabi Ibrahim a sama ta bakwai, ya wuce da takalminsa. Tafiya ta tafi, tafiya ta tafi, tafiya ta tafi.
Cire takalmi, Allah ce bari.
Wane mutum?
Wannan takalmin ya fi duk abin da na halitta.
Ya fi.
Kun da ka zo babu Annabi Ibrahim a wajen.
Bai zo ba.
Babu annabawa 100,000
Ransu ba zai zo wajen ba.
Babu Jibrilu.
Wane mutum? Ba kowa.
Daga Allah sai ni sai kai sai kuma wannan shimfiɗar. Shimfiɗar nan a yau na kage ta ba ta yi mun komai ba. Wannan takalmin ya raka ka Uhudu.
Ya raka shi.
Ya raka ka Badar.
Ya raka shi.
Ya raka ka Fatahu Makka.
Ya raka shi.
An tsare ka a gonar Abu Talib. Ya zauna da kai shekara 3. Ya yi hijira da kai. Ya koma Fatahu Makka da kai.
Haka aka yi.
Annabi Muhammad Duk inda ka je ya raka ka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya raka ka wajen Sayyida Khadija. Ya raka ka gurin Sayyida Saudatu.
Haka aka yi.
Ya raka ka gurin Sayyida Aisha. Yayi maka hidima, yayi maka hidima. Wannan shimfiɗar mai taimun taka ta da takalmin, takalmin kafanka ya fi kowa.
Sallallahu alaihi wasallama.
Ya fi kowa Annabi Muhammadu. Ka ji wani ban mamaki.
Ya aka yi?
Ya gan shi, da zai gan shi ya gan shi da takalmin gaba ɗaya. Da ya bashi, ya bashi da takalmin gaba ɗaya. Allah ya yi wa Annabi Muhammadu magana. Babu kowa a wajen daga Allah sai Annabi. Na ukun su kuma takalmin ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yana kafarsa. Sanda yake attahiyatu ma yana kafarsa. Sannu da zuwa, sannu da zuwa, sannu da zuwa takalmin Annabi Muhammadu.
Ni fa da tambaya ta ina ya je ziyara.
Hattara Ramla, inda ya je ziyara ita ce fadar Ubangiji. Daga nan ya je ya shiga aljanna da takalmin a kafarsa. Ya dawo ya je ya ziyarci wuta da takalmin, ya shiga cikin wuta. Takalmin wani, la haula wala quwwata illa billah. Takalmin waye za a saka a wutar kiyama bai ko ta duniya ma ƙone shi za ta yi, balle ta lahira. To takalmin haka aka taka, ana taka cikin wuta da takalmin, wutar ta sandare ta zama kankara. Haka ya je ya dawo da takalmin a kafarsa. Kai a lafiya wannan takalmi, ga ka sharifi, ga ka sahabi, an shiga wuta da kai baka ƙone ba. Kaga kuma Annabi, ka ji Annabi, ka bi Annabi.